Alhamdulillah jama'a, mun fuskanci kiraye-kirayen waya na manya-manyan ƙasashe har guda uku, in ji Abbas Araghchi, inda ya ce manya-manyan ƙasashen nan sun fito sun tabbatar musu, tabbatarwa da Jamhuriyar Musulunci cewa a haɗin gwiwar da ƙasar America take yi da ƙasar mamaya wajen ba da support da kuma ba da makamai da kuma ba da guraben kai hare-hare, inda suka tabbatar da cewa to su fa sun zara hannunsu kuma babu su. Sannan kuma suna roƙon Jamhuriyar Musulunci akan cewa duk wata yarjejeniya da kuma wani da kuma yarjejeniya da kuma zargin su da za ta dinga yi fa su fidda su, sun riga sun barranta kansu, kuma suna roƙon zaman lafiya da Jamhuriyar Musulunci a koda yaushe. Wannan ƙasashen dai ba kowace ƙasa bace illa iyaka Ingila da kuma Birgediya da kuma ƙasar Ukraine, inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa sun tabbatar da cewa a hare-haren da ƙasar America take so ta ƙaddamar ko kuma a haɗin gwiwar da suke so su ƙaddamar, su fa sun zara hannunsu, babu su, wanda yana ɗaya daga cikin danga rashin kai manyan hare-haren da Trump ya kasa kaiwa, inda ƙasar Ingila ce dama ake ganin cewa ta ba da iyakar ɗinta ko kuma sansaninta a kwanakin baya, inda ta fito ta tabbatar da cewa to fa a yanzu babu hannunta, kar wani abin ya zo ya samu Jamhuriyar Musulunci ta kai musu manya-manyan hare-hare da ita da Birgediya da kuma ƙasar Ukraine. Ƙasar Ukraine ta fito ta tabbatar da cewa har da ta kai shekaran jiya ma a rashin sani ta yi shi, kuma tana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri, ba za ta ƙara ba, kuma sannan ba za ta kwatanta kai irin wannan hare-haren ba. Su zaman lafiya suke so da Jamhuriyar Musulunci, inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa to fa duk wata ƙasa da take so ta kai mana hari ko kuma haɗa kai da ita, to ta tabbatar da cewa duk lokacin da aka kai mana hari, to ita ma tamkar ta kai wa kanta da kanta hari ne. Duk ƙasar da kuma ta aka ga ba a kai mata hari ba a fagen duniyar nan, to ita ce bata kai wa kanta hari ba. Ma'ana ta idan kaga an kai maka hari, to kai da kanka ka kai wa kanka hari. Ta ya za ka kai wa kanka da kanka hari? Shine ka ɗaura gindi ko kuma ka ɗaura ɗamara ko kuma ka haɗa kai ko kuma ka bada wani yanki naka a kai mana hari. To ku tabbatar da cewa makamanmu suna nan a sete duk inda ƙasar ka take, kuma duk wani tattalin arzikinka za mu lalata shi muddin kuka lalata tattalin arzikinmu ko kuma kuka kashe mu ko kuma kuka guguntar da mu, to makamanmu suna nan. Gargaɗin da jawabin da Jamhuriyar Musulunci Abbas Araghchi ya yi musu kenan, inda kuma ya ce a zauna lafiya. Allah ya sa mu.
Yau fa Iran take baje kolin fa kaɗan daga cikin manya-manyan makamai da China ta kamata. A wannan cargo ɗin nan guda 16 da suka sauka a Tehran, na gaya muku cewa ba a san menene ba, amma ana zargin cewa makami ne. To ashe daga cikin wayannan makaman nan da suke cikin wannan jiragunan har da intercontinental ballistic missile. Kun san menene ma'anar intercontinental ballistic missile? Shine makamin da idan ka mallake shi, ba makami ba ne ba, amma na ɗaukan makami. Shi irin su an ƙirƙire su ne don sa makami mai linzami ya tura shi kowace nahiya da ke faɗin duniya. Zai iya zuwa Europe, zai iya zuwa America, zai iya zuwa South America. Shine amfanin intercontinental ballistic missile. To irin wannan makamin suna ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku na cikin farkon jirage wanda suka sauka a cikin 16 wanda Iran ta yi baje kolin su, har da F jirgi na zamani na yaƙi. Amma a cikin duk makaman nan babu wanda ya gama ɗaukan hankalin mutane irin intercontinental ballistic missile. Kaf duniya mutum baya mallakarsa sai in ya tabbatar da cewa zai mallaki makamin nukiliya, saboda shi intercontinental ballistic missile amfaninsa don ya dinga ɗaukan makamin nukiliya ne. In ka ce za ka dinga sa makami mai linzami, gwanda ma wanda Iran take da shi, irin su Shahed drone da irin su Khorramshahr, wanda ma za su iya zuwa hannun nahiyar Turai har zuwa ma Amurka, wasu za su iya zuwa. Amma intercontinental ballistic missile ya fi amfani, duk ya fi su amfani. Kuma shi in ka mallake shi, kusan kana nuna duniya cewa kana shirin mallakan makamin nukiliya. Shi kaɗai ne ke ɗaukan makamin nukiliya, ɗauke jefa shi a ko'ina a faɗin duniya. Daga shi sai kuma jet wanda zai iya tafiya mai dogon zamani. To wannan kun san dai yana ɗaya daga cikin wani shirye-shirye da Iran take shirin. Dama Iran ta ce ko ita yanzu a shirye take za ta fara kai hare-harenta cikin Amurka.
Wato Iran sun fitar da sanarwa. Sanarwar da Iran ta fitar shine ta fitar da sabon tsari ko kuma sabon doka akan cewa za ta buɗe Strait of Hormuz, amma ma zallan ƙasashen Gulf. Haka yana nufin duk ƙasashen Gulf, ƙasashen Laraba, Saudi Arabia, su Dubai, Qatar, waya mutu ya dawo, su kaɗai ne yanzu za su iya wuce Strait of Hormuz. Yanda ake cikin yaƙin nan kenan. Wato abin da nake so ka gane, abu biyu yake nunawa. Iran tana nuna dominance, tana nuna ma duniya cewa ita ne take da alaka da Strait of Hormuz, ita take riƙe da Strait of Hormuz. Sai ta ga dama ka wuce za ka wuce. Nobody in charge. Mu ne, we are in charge. So you all should stay put. Mu kaɗai ne za mu ba mu kowa ya wuce, mu kaɗai ne. Na biyu kuma, abin da nake so mutane su gane, abin da Iran take so ta exercising, tana so ta nuna ma duniya cewa duk tunanin da ake akan cewa Iran suna so su mu yi mulkin mallaka ne a yankin Middle East, wasu abubuwa ba haka bane. Iran kawai abin da take so, duk wasu foreign countries su bar musu ƙasa. Ba su buƙatar foreign intervention a Middle East, ba ma iya cikin Iran ba.
Saboda sun fahimci cewa idan har za su bar Turawa su rika musu katsalanda a wannan yankin, to tabbas za a ci gaba da amfani da sauran Gulf State a ci gaba da kisa ma Iran bana kisa. Amma da zarar mutanen suka bar wannan yankin complete, kun bar mu da mu da Laraba, za mu zo da security, tsarinmu na security na tsaro, za mu zo da tsarinmu na tattalin arziki, tsarinmu na kasuwanci, ba tare da wani external intervention daga wata ƙasa ba. Ba su bukata. Shine statement inda Iran suke so su put a nan gurin, yayin da suka fitar da sanarwa akan cewa Iran ita za ta rika karban, ita za ta samu jirgi ta clearing ɗinka, su kuma Oman za su baka exit. Kamar gate ne guda biyu: ɗaya za ka zo a duba ka, a yanka maka receipt, waya mutu ya dawo. Wancan kuma za ta dube ka, ta bincike ka, ta tabbatar receipt ɗin legit ne, Iran ne ta baka receipt ka, za ka ta confirming, ta baka exit ka wuce. So kaga kasashe biyu za su manage, Iran da Oman, wanda idan ba ku manta ba, Iran ta tun farko ta so Oman ta su yi wannan yarjejeniyar, Oman ta tsaya mata wani rawan kai, yayin da har Oman ta je gaban Faransa ta ce ita ba za ta bar, ita ba ruwanta, ba za ta bar Iran ta mallaki Strait of Hormuz ita kadai ba. Yallaɓai, kowa ya ga statement din, kowa ya tabbatar cewa eh, yanzu fa ko ana so ko ba a so, like bayan da aka iya, tunda an kai matakin da daga maganar regime change muke aka koma kalubalen Strait of Hormuz. Daga kalubalen Strait of Hormuz ma Iran ta fara wargaza. Yanzu duk military base din da yake Kuwait da Bahrain, Amurka sun daga shi mai da shi cikin Isra'ila. Me yasa? Saboda madarar ruwar lukute da ake wa mutanen su a wannan wurin. Sun ga there is no way safe for them a wannan yankin. Like kuma still wai muna magana, mutum yana ganin sai ka ga wani ya zo ya same ka a private, a DM, yana ce maka ai Iran ne take jin jiki, mu muna overhyping Iran, we abin bias, ba mu son faɗa gaskiya. Like wani reality kake bukata? Just ka using common sense, just be logical, ka tambayi kanka abubuwan da suke faruwa nan. In muka faɗa magana ko zuwa da kai confirming, kana da Chat GPT, kana da Google a zamani yanzu. Like sai ka tsaya kana son sai mu baka verified source? Like kana zuwa ka typing labarin nan, zaka samu bayanai akai. Like zaka fahimci mu ne muke kirkiran shi da molanka ko kuma abin nan suna faruwa. Ba kuma ake na rufin wai yaki ya kare bane. No, ni I still believe cewa yakin nan yanzu aka fara, ko da an tafi hutu, an tafi na wani lokaci ne, saboda mazala ba zai karya da ya nuna wannan yankin a matsayin cewa wurin yakin duniya zai ta. Like in kaga abin da suke faruwa, Isra'ila ba za ta taba backing down ba, shine gaskiyar magana. Yawa, Amurka za ta iya jin jiki, ko da yau Amurka ta kife, Isra'ila za ta tashi daga yadda ta tsaya, za ta manipulating wata ƙasa da dai sai ta shigo mata definitely. Ba wai in kaga an samu zaman lafiya, to an kai gaban da Isra'ila an shafe ta. Isra'ila ba ta da wani ƙarfin tattalin arziki ba. Wa'annan juyin duniya da suke yi, suke sponsoring 'yan siyasa a faɗin duniya da wasu abubuwan da suke a bayan ƙasa, sai ya zama babu shi, shine da aka iya ce da a samu zaman lafiya a wurin. Amma abun farin cikin shine at least akwai wata ƙasa da ta tashi take kalubalantar zaluncin, take dakatarwa wayannan ƙasashen burki a wurin. Shine abun farin ciki. Kuma ƙasan bata nuna weakness ba, bata nuna alaman za a iya nasara akan ta cikin sauki ko wani alama ma za a yi nasara da ita akan ta ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.